Sai rawarsa a kaso 95% kowa ya yarda. A waɗanda aka bamu riko mu 16, shi kaɗai ne wanda yake wannan bulimbituwar, amma an dakatar da shi har sai baba ta gani, tunda ya raina gwamnati, so yake a zo a yi faɗa a samu matsala. Sunana Yahaya Abdullahi Baba Mai Duniya, shugaban riko na ƙungiyar masu motocin sufuri da ɗaukar ma'aikata ta ƙasa reshen jihar Kano. Zargin da ake faɗa ba gaskiya ba ce. Shi wannan Awwalu Bello Ismail, alƙalin da zai yi hukunci wanda ya aiko a yi zaɓe, ya ce shi ne ɗan takararsa. Da aka zo sai da fom, wasu daga ƙungiya suka rubuta ƙorafi cewa alƙalin da zai yi hukunci ya riga ya faɗi sunan ɗan takararsa. Sannan da suka rubuta ƙorafi zuwa ministry, ministry ta ce a dakata a zo a ji ko na bakin kowa. Da yake ya shirya da masu zaɓe, aka ce kwana 4 za su yi, su bi su sai da fom, biyu su screening, kwana 4 su tafi Abuja, kuma ba za a faɗi sakamakon zaɓe a Kano ba, za a tafi da shi Abuja. To alƙalin da ya ce ma shi zai yi hukunci, shi za a kai wa wannan takardu ya faɗi sakamakon zaɓe, ya kake ganin zai ma adalci? Wannan ce ta sa aka rubuta wa ministry cewa ga abin da ya faru. Ministry ta ce wa'annan masu zaɓe su zo, wa'anda suka yi ƙorafi su zo, suka ƙi zuwa, suka ce su sai sun yi zaɓe. Ministry ta ce a dakata da sai da fom ɗin, a zo a yi zaɓe, aka ce ba za a yi ba. Daga ƙarshe, kada abin da ya faru a Legas, aka rufe ƙungiyar shekara 1.5 a zo a yi rigima. Gwamnatin Kano, ministry ta ce to ta naɗa caretaker a ciki, mu uku ne, da wanda yake kai da ni da Awwalu Bello Ismail. Sai aka ɗauke ni aka ce ni ne ciyaman. Wanda yake karan ciyaman shekara 5 aka ce ya dawo ya mun mataimaki, ya ce ya karɓa. Shi ma Awwalu aka ce ya dawo ya tsaya a matsayinsa. Shi ne yake ta wannan korafin, ya je nan, ya je nan, ya je nan, ba inda aka tauye wa wani haki, ba inda aka tauye wa kowa haki.
Ma'aikatar sufuri ta jihar Kano ba ita ke da hakkin shirya zaɓe ba, uwar ƙungiya ce ta ƙasa.
Su suke da alhaki, su suke da zura da transporter, su ne komai a Kano. Dole in ka zo yi kamar ministry tana da alhaki. Ita ba shirya zaɓe za ta yi ba. Kuka aka kai mata, aka ce ga magudi za a yi. Duk zaɓen da ake a local government, a local government ake sanarwa. Duk zaɓen da ake a state, a state din ake sanarwa. Ya za a tattare fom a ce an tafi da shi Abuja, a Abuja za a sanar?
Ba tsarin ƙungiyar ba ne haka?
Ba dokar da ta ce wannan, inda akwai su gaya ma.
To ai kai sun ce kana riƙe da mukamin siyasa a ƙaramar hukumar ka, kuma hasali ma kai shugaban kansuloli ne, sannan can ma ka shiga ka riƙe, sannan doka bata ba da dama kai haka
Na doka ta bani dama, ai ƙungiya ce, organization ne.
Doka ta baka Dokar ƙungiya yake magana.
Kwarai kuwa. To sai karanta ma dokar, babu ita. Abinda ta ce ba za ka ɗauki siyasa, ba za ka ɗauki ƙungiya ka sa ta a siyasa ba.
To ai kai kana riƙe da siyasa, kana ganin zai yiwu ba za ka shigo da siyasa a cikin harkokin ƙungiya ba tun da kai?
Ai ba siyasar, inda da siyasa ai su suka fara siyasa. Tunda lokacin da suke su da gwamnatin siyasa za ta yi ma ba ta saurare su ba. Tunda sun bawa abokin hamayyar wannan gwamnatin mota biyu, sun masa riguna, amma da aka zo ba su cire mu ba sai da tenuwan mu ta ƙare. Ina siyasa a nan?
Ya yi zargin cewa kana amfani da kujerar sifika na birni kanewa sauran 'yan ƙungiya barazanar za a kore su.
Shi ne dai wanda yake kiɗan ya rawarsa a kaso 95% kowa ya yarda. A waɗanda aka bamu riko mu 16, shi kaɗai ne wanda yake wannan bulimbituwar.
To ai gashi wata sanarwa ta fita cewa kun dakatar da shi saboda ya nemi hakkinsa. Anya an yi haka an yi daidai kuwa?
Ina ya nemi hakkinsa? Mutumin da yake zuwa ya rubuta petition ba da sanin uwar ƙungiya ba, doka ta ba shi dama?
Shi ba shugaba ba ne da ba zai rubuta ba a matsayin shugaba?
Ai ba shi da iko, sai dai ciyaman na ƙungiya shi yake da iko. In wani korafi ne shi zai kawo ya rubuta.
To me gaskiyar korarsa da aka ce kun yi?
Kungiya ce ta dakatar da shi, suspending ta yi.
Zuwa wata nawa?
Ai ba a sa watanni ba, amma an dakatar da shi har sai baba ta gani, tunda ya raina gwamnati, so yake a zo a yi fada a samu matsala.
Haka kuke zargi ko kuma kai ne ka faɗa?
Mutumin da aka ce a zo a yi zaɓe na Allah, kowa ya zo ya gani. Mu burin mu a yi zaɓe na Allah, wanda ya ci a bashi. Amma shi tunda ya ɗaura akuyarsa a gindin magarya, a tattara fom ɗin a tafi da shi Abuja a sanar.
Amma honorable, abin da yake faruwa fa sai a ce anya za a yi adalci kuwa? Kai kana a matsayin sifika kuma kana za ka shiga zaɓe, kuma gwamnatin Kano ce sun ce ka yi haka ne saboda kamar a baka kariya.
Wace kariya za a ban? Shekara ta nawa ina mataimaki, me yasa ban je na nema a zama ba? Yanzu da Allah ya kawo sai in ce ba na so. Allah ne ya kawo lokaci na yi haƙuri, kuma haƙurin ya zama alheri.